Da dattijo yake yi, wasu in suka je kan Marwa, madadin aje a yi saisaye sai a ɗan taɓa gaba, a ɗan taɓa baya, a ɗan taɓa dama da hagu. Ko wannan yayi aka ce a don ba za a kira wannan saisaye ba. Abin da ake buƙata a rage wa mutum gashin shi daga yadda yake yayi ƙasa, to an yi saisaye kenan. Na'am.
Da ya kasance ya riga ya yi aski a nan, babu wani shauran aski, babu gashi a waje.
A ce tun a nan Najeriya ya riga ya yi aski, in ya isa can to shine mai gashi wani Alhaji ya buga ya ce kamar misalin yadda kaina yake ɗin nan.
Ko fiye da haka.
Eh, duk da haka za a samu abin askewa in dai ba yau ne ya askin ba ya tafi can. Dan gwargwadon abin da ya rage ɗin nan aka je wurin mai aski shi ya san abin da zai dan kankara. Dan kaɗan ɗin aka aska yayi insha Allah. Na'am. A wata matsala ita ce mai aikin hajji ba zai yanke kumba ba. Amma kuma wani lokacin kana aikin hajji zai zama kumbarka ta ɗan karye haka, to ya za ka yi? Malamai suka ce a nan babu laifi ka samu reza ko almakashi sai ka ƙarasa yankewa, a nan babu laifi. Amma in haka siddan ne ka ɗauki reza ko almakashi ka yanke farce ko kumba, to nan kuma ka taɓo za ka yanka rago. Na sai wa kuma? Na wane ne? Na bismillah Alaji. Wa alaikum salam. Na
Wanda ya zama ba shi da suma ba sam sam.
Ba shi da suma gaba ɗaya? To me saiko kenan? Shi kenan mutum na da saiko shi kenan aski ya faɗi a kan shi. Yana da automatic aski kenan.
Wajen Safa da Marwa.
Na'am.
Wajen da za a yi tafiyar nan.
Na'am.
Akwai abubuwan da ya kamata a dinga karantawa.
To duk ɗaya ne kamar yadda muka faɗi a wajen Safa da wajen Marwa da wajen sa'ayin ɗawafi. Wajen Safa da Marwa sa'ayi kenan, in mutum ya samu sai ya ci gaba da talbiya. Idan talbiya bata samu ba sai ya duk wani zikiri da ya samu. Karatun Alkur'ani, salati, addu'o'i, zikirori duka daidai ne sai ya yi. A babu wasu zikirori da ake yi in an je tsakanin wannan koren fenti zuwa wancan koren fenti. A'a, duk zikiri ɗaya ne dai mutum zai ci gaba da yin abin shi. Kamar yadda na faɗa, in ana sa'ayi ma aka haɗu da wani da aka san shi za a iya tsayawa a gaisa. Amma a tsaya a gaisa, in na ce a tsaya a gaisa ba ina nufin a tsaya a koma gefe guda ana ganawa ba. A'a, ana tafiya din ana salamu alaikum Alhaji, lafiya lafiya lafiya, an iso lafiya lafiya, to yaushe kuka iso? A ranar Talata, to Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa, sai bismillah. Ba na'am.
In mutum ya kewaya a dawafi.
Na'am.
Ya yi dawa, ma'ana kewayawa na biyu na uku, sai alwalan sai warware.
Na'am. Wannan matsala ce mai muhimmanci dattijo ya dago. Mutum yana cikin ɗawafi jama'a musulmi ko sa'ayi sai alwala ta karye bayan ya yi ɗaya ko ya yi biyu ko ya yi uku. Ya zai yi kenan? Idan ya dawo zai ɗauko sabo ne ko kuwa zai isti'inafi ne, zai ɗora ne? Idan ya dawo sai ya ɗauko sabo sai ya ci gaba da aiwa. In ya dawo sai ya ɗauko sabo sai ya ainihin fara daga farkon Hajar al-Aswad inda ya faro tun da farko. Mun fahimci tambayar shi ko? Tambayar shi tana da matuƙar muhimmanci. Idan mutum yana cikin ɗawafi ko sa'ayi alwala ta karye, in ya je yau alwala ya dawo, zai ɗora ne ko zai sako sabo? Sai sako sabon ɗawafi ko sa'ayi. Jama'a mun gane wannan? Ina faɗin wannan maganar ina sane akwai fatuwar da take cewa babu laifi zai iya ɗorawa daga idda alwalar shi ta karye. Ala ayyi halin idan ya ɗora ɗin ba za mu ce ibadar shi ta ɓaci ba. Amma ko da sallah ana iya ɗorawa idan alwala ta karye, aka ce da sharaɗin in mutum bai surutu ba, bai fuskanci alƙibla ba. To abubuwan da za su kai ɗawafi ya warware gaba ɗaya sun faru, shine warwarewa alwala. Don haka idan ya dawo sai ya daso sabon ɗawafi ko sa'ayi, shi ya fi mishi. Ina so in yi wani tambihi. Idan ka gama umararka, in ka gama umara, in ka tafi gida sai ka je ka cire waɗannan kayan harami. Don kuskure ne bayan mutum ya ɗauko tamattu'i kuma ya gama umara kuma ya ci gaba da yawo da waɗannan, babu wata ma'ana. Allahumma sai in mutum yana kirani ne, wannan kuma wani abu ne da mun fara bayanin shi ɗazu. Sai ka je ka warware, sai ka sa kayanka, kai wanka, ka ci gaba da sanya turare. Idan ɗan kasuwa ne kai, ka je da goro ko ka je da yaduka, za ka iya shanya abinka ka je ka sayar. Yanzu kai ka zama kamar mutumin Makka. Duk wata harka za ka iya yi wadda da aka hana ka. Idan ka zo Ka'aba za ka ci gaba da nafilfili Za ka iya yin ɗawafi. Ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sa'ad da mutum ya zo Ka'aba da alwalashi, ya kewaya ya ɗawafi guda bakwai a matsayin nafila, ya zo ya fuskanci Ka'aba ya yi nafila raka'a biyu, sai a rubuta mishi ladan umra. Duk sanda kai wannan za a rubuta maka ladan umra. Tawafi ka kewaya so bakwai, nafila raka'a biyu, sai a rubuta maka ladan umra. To amma ba a yin nafila ta sa'ayi. Ya kamata jama'a su gane wannan. Wasu suna zuwa sai ka ga mutum yana yin sa'ayi da doguwar riga. Kuskure ne wannan. A ɗawafi ne ake zuwa a ta yin nafila shi. Nafila shi kuma shine in kai guda bakwai sai kai raka'a biyu, kai ɗaya kenan. In kai bakwai sai to duk sanda kai bakwai kai raka'a biyu sai a rubuta maka ladan umra. Amma sa'ayi ba za ka sake yin sa'ayi a matsayin na nafila ko mustahabbi ba. An gane wannan da kyau ko? To Allah ya taimaka. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, ya tambaya.
Na'am.
Tsakanin rukunin Yamani da Hajar al Za a yi sassafa ne ko tafiya?
Aswad. Eh, tsakanin Hajar al-Aswad da rukunul yamani, tsakanin rukunul yamani da Hajar al-Aswad, ai in ba a manta ba tun a farko mun ce a ɗawafi uku na farko gaba ɗaya za a yi su da sassarfa ne gaba ɗayan uku. To amma daga na huɗu har zuwa na bakwai dukan kewayen za a yi shi da tafiya ne yadda aka saba. Don haka hatta wajen Hajar al-Aswad da rukunin yamani babu bambance shi da sassarfa, tunda an riga an yi waɗancan guda uku tun farko. Na wa alaikum salam.
Tunda dawafi nafila na mutum zai yi shi da suturansa na gida.
Eh, dawafin nafila ne da sutura ta gida. Na'am. Na'am.
Duk wata mai na ta shafi mu da muke gida ne.
Na'am.
Ina so malam mana bayani ne kamar yadda lissafi yake. In sallah Arfa ya zo daidai da sallah, malam ya mana bayani akan wannan.
A wannan ba mahallin wannan ba ne ba. Eh, wannan ba mahallin. Na'am.
Wajen dawafi dai nake.
Na'am.
In mutum ya yi biyar, yana shakka biyar ne ko shida ne, biyar ne ko shida ko bakwai ne.
Na'am. Eh, na'am.
Matsayi yake?
To Alhaji ya sake sako wata tambaya mai muhimmanci. Yawa, mutum yana ɗawafi sai shakka ta shige shi, biyar yayi ko shida. Biyar yayi ko shida. Idan zai yi ƙoƙarin tunanin ya tabbatar da haƙiƙa sai ya yi. Idan ko ya kasa tabbatar da haƙiƙa sai ya gini a mafi ƙaranci. Biyar ne ko shida sai ya ce to biyar ne kawai, yanzu sai ya na shida ya na bakwai. Eh, amma amin insha Allah. Na'am. Fadal alai. Na'am.
Layin Hajaru Aswad.
Na'am. Na'am.
Idan ka zo, idan ka kewaya, idan ka dawo kan layi, za ka sake kabbara ne ko kabbara ɗaya ne?
Na'am. Na'am. A duk sanda ka kewaya daga Hajar al-Aswad bayan ka yi kabbara farko, in ka sake dawowa ta biyu sai ka sake yin kabbara Allahu akbar, sai ka sake ci gaba.
Har in gama.
Eh, har ka gama kabbara bakwai.
Tambayan da wanda ya rubuta ka Tsakanin rukunin Yaman da
Na'am. Da Hajar al-Aswad. Na'am.
Ita rabbana atina da zaka karanta.
Na'am.
Da a sassarfa in zaka karanta ka wuce.
Eh.
Abin ka zo rukunin Yamani.
Eh.
Ya hajar da rukunin Yamani.
Eh. Eh.
Sassarfa in zaka karanta.
Eh, a sassarfar duk za a yi ta a wannan shuɗi uku na farko. Na'am. Faddal, bismillah. Na'am.
Ita dawafi.
Na'am.
Bayan ka gama na umra.
Na'am.
Ita idan ka zo ita rukunin Yamani, ita ma za a yi kabbara ne ko ba kabbara ita? A Hajaru Aswad.
Hajar al-Aswad ban gane ba fa.
A'a. Ba dawafi na hajji. Ita suna da ya ga nafila.
Oho, na nafila da muka yi bayani haka yake. Duk sadda ka zo, duk abin da kai a wancan za ka yi a wannan. Duka ɗaya ne, Allahumma bambancin shine yanzu baka da sutura harami ne kawai. Eh, na'am. To alhamdulillah. To akwai saura mata ko? Ya yi daidai insha Allah. To muna yi muku murna, Allah ya kai ku lafiya ya da ku lafiya. Allah ya karɓa ibadojinmu da naku gaba ɗaya. Sai dai wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am.
Shin lokacin da aka yi dawafin ƙudum, za a iya yin sa'ayi ne ko sai lallai sai lokacin da za a yi dawafin ifada za a yi?
Na'am. A'a, sa'ayi ai kana gamawa yanzu kana umra ne ai. Da ka gama dawafi kai nafila ka sha ruwan Zamzam sai kuma ka taho kai sa'ayi, shine cikon umra ka ai. Idan har baka yi shi ba ai umra kuma bata kammala ba. Na'am.
Alhazai, kar ku manta akwai malamai a can waɗanda duk abin da ya rikice muku, don Allah ku rinka tambaya. Alhazai, kar ku manta akwai malamai masu yin wa'azi. Duk inda kaga ana wa'azi, don Allah ka je ka zauna kana saurare, alkhairi ne. Alhazai, kar ku manta da haramcin gulma. Gulma haramun ce, to gulma mafi tsanani ita ce gulma da ake a jikin Ka'aba. Mutane su je su zauna a jikin Ka'aba suna gulma, suna cin naman 'yan uwansu a gaban Ka'aba. Don Allah a kula da alfarmar wannan gurin, a dubi darajar wannan wurin. Wuri ne da in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, duk abin da ka faɗa Allah zai karɓa maka wannan addu'a. Alhazai, ka kumanta da iyaye da suka rasu, da kakanni, da malamai, da sauran 'yan uwa musulmi, don Allah duk ai musu addu'a. Alhazai, kar ku manta da ƙasar mu tana buƙatar addu'o'i na alkhairi, mu zauna lafiya, mu samu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.